إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buba Tsaki a unguwar Hausari kan titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmidhi a yau Asabar 21 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 10 ne ko 9? 10 ga watan 6, shekara ta 2023. Muna cikin kitabun nikahi a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da yake magana akan hukunce-hukuncen aure a musulunci. Yau za mu tashi a kan babi na 41, babu ma za a fil qismati lil bikr wa tayyib. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في القسمة للبكر والثيب. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال: حدثنا بشر بن المفضل عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لو شئت أن أقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه قال: السنة إذا تزوج الرجل البكر على امرأته أقام عندها سبعا، وإذا تزوج الثيب على امرأته أقام عندها ثلاثا. قال: وفي الباب عن أم سلمة. قال أبو عيسى: حديث أنس حديث حسن صحيح، وقد رفعه محمد بن إسحاق عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس، ولم يرفعه بعضهم. والعمل على هذا عند بعض أهل العلم، قالوا: إذا تزوج الرجل امرأة بكرا على امرأته أقام عندها سبعا، ثم قسم بينهما بعد بالعدل. وإذا تزوج الثيب على امرأته أقام عندها ثلاثة، وهو قول مالك والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم من التابعين: إذا تزوج البكر على امرأته أقام عندها ثلاثة، وإذا تزوج الثيب أقام عندها ليلتين. والقول الأول أصح.
Na'am, satin da ya gabata ƙarshe mun babuka guda biyu. Babi na farko shine babu ma za a fil azli, babin abin da ya zo akan azali, cewa ana yi ko ba a yi. Shine ma ya kawo mana hadisin Jabir ɗan Abdullahi, ya ƙara masa yarda, cewa sun tambayi Annabi, sun ce: "Kulna ya Rasulullah, inna kunna na azulu, mun kasance muna yin azalu, da za'amatul yahudu annaha al-maw'udatu sughra." Sai Yahudawa suka riƙa cewa ai yanzu ku kun ce annabin ku ya hana a riƙa binne 'ya'ya mata. Wajen ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To kuma ai yanzu wannan binnewa ce karama kuke yi. In wancan bayan an haifar musu sun je sun binne da rai, ku kuma yanzu binnewa karama ce, domin kuna so ku hana abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara.
To shine sai manzo Allah ya ce kadzabatul yahud, Yahudawa sun yi ƙarya. Inna Allah idza arada an yakhluqahu, idan Allah ya nufin zai halitta halitta da wannan maniyin na sado mace namiji, fa lam yamna'ahu, yin azalu ba zai hana a yi wannan halittar ba. A wannan babin sai malamai suka nuna halaccin yin azalu, shine muka ce family planning. Family planning muka ce iri biyu ne ko?
نعم.
Akwai tahdidun nasli, kai aure ka ce ba ka son haihuwa, ko yaro ɗaya ko biyu ko uku kake so, daga nan ka tsaya a rufe mahaifiyar matarka. Wannan duk malamai sun haɗu akan cewa haramun ne, bai halatta ba. Na biyu shine tanzimin nasal, wato tsara haihuwa. Kana so a samu rata, sai an yaye wannan ya shekara 2, bayan yaye ko shekara 1, sannan ka yi wata haihuwa. Ƙila saboda kana da ƙarancin abin hannu, za ka yara su taron ma ba ka da abin da za ka yi musu lalura. A'a, ƙila kai dai bature ne, za ka sa yaran su ma yawa da makamantansu. To duk dai manufofin da yake ciki, shi tanzim ɗin malamai suka ce ya halatta in dai dan planning ɗin ne, ba dan a hana haihuwa ɗin ba. Amma duka ka sani kai ma fa ko ka yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da ka ga ya same ka na tsarin to dama ko ba ka yi ba haka aka tsaro ma, rashin sani ne yasa za ka yi. To babu na biyu sai malamai suka dogara shi cewa kar akwai karhanci, barin shi ne yafi. Shi ne ba ma za fi karahiyatul azal, shi ne shi ma kan hadisin Abi Sa'id al-Khudri cewa ya ce zikir azal inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an ambaci yin azal ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wasu suna yi. Fa qala, sai manzo Allah ce lima yaf'alu dhalika ahadukum, me yasa ɗayan ku yake ma'ana me hikima ko amfanin da yake ciki? قال ابن أبي عمر في حديثه ولم يقل لا يفعل ذلك أحدكم. ابن أبي عمر ya ce sai manzon Allah bai ce me yasa ɗayan ku yake ba ko kar ɗayan ku ya hana ba, ce a'a, me wace hikima ta sa ake yi? Fa innaha laysa nafsun makhluqa illa Allah khaliquha. Allah ce ku dai sani duk abin da za ku yi ba, duk abin da Allah ya nufi halitta sai ya ne sai ya halicce shi. Akwai yaron da ya taɓa zuwa da ni kondom a hannun shi, ya tunkuye tsoro da shi haka, kaga ya yi abin kunya. Saka duk abin da za ka yi ka sani cewa zai fara ne akan mashi'a ta Allah maɗaukakin sarki. Ba ma za a fil qismati lil dhikri wat tayyib. Wannan ana maganar mazaje kenan, ba wanda ba su son haihuwa ba, wanda zai ƙara aure ko yana da mata ma zai ƙara. Rabon wato kwana ga wanda ya auri budurwa ko kuma ya auri jawara, yana da mata sai ya ƙara aure, to ya zai? حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا بشر بن المفضل عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس يتي لو شئت أن قال يتي لو شئت، شو بشر بن المفضل من رواية يتي لا ناس أن أقول إنتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم منظور الله ياتي da na ce manzon Allah ce, walakinahu qala, sai dai ruwaya da na samo shi rawan cewa as-sunnatu, abin da yake sunna shi ne kaza. Da ya ce manzon Allah ya faɗa ko yarfa'uhu ko yablughu bihi ko min sunnati kaza, idan ma'anar shi shine ne abu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi sun fita kan cewa idan mai ruwaya sahabi ya ce min sunnati kaza, yin kaza yana daga sunna, to sunna wa yake nufi? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da tabi'i ne zai ce min sunnati kaza, to shi an tsaya an bibiya a gani shin abin ya danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya tsaya ga sahabbai ne. Amma shi sahabi da ya ce min sunna to yana nufin Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to yana daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza tazawwaja rajul al-bikr ala imra'atihi, idan mutum ya aure budurwa alhali yana da mata, aqama indaha sab'an, sai yayi kwana 7 a wurin wannan da ya aura budurwa din. Ko za ta zawaja sayyiba ala imra'atihi, idan kuma zawara ce ya aura alhali yana da mata, aqama indaha salatan, to sai kwana 3 a wurinta. Wannan hadisi ne ingantacce, Albani ya inganta shi. Wa fi jami'a Ummu Salama qala Abu Isa hadisu Anas hadisun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa qala fa'ahu Muhammad bin Ishaq an Ayyub an Abi Qilaba an Anas. Shi Muhammad bin Ishaq da yazo cewa ya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maimako min sunna da Basu bin Mufaddal ya faɗa. ولم يرفعه بعضهم وأنسون بسو ci hadisi ne marfu'i ba. Wal amalu ala hadha inda ba'da ahli ilmi, waɗansu malamai suna aiki da wannan. Ƙalu suka ce idza tazawwaja rajulu imra'atan bikran ala imra'atihi, idan mutum ya aure da ya tashi auren sai aure budurwa kuma yana da mata a gidan shi ta aure, aqama indaha sab'an, sai kwana 7 a wurinta. Thumma qasama bainahuma ba'd bil adl, daga nan kuma sai ya zauna da su sai ya rabon kwana da adalci, dai da su zaɓa ɗaya ɗaya, biyu biyu, uku, sati sati, gwargwadon yadda maslaha take tashi da taso da la darara wa la dirara. Wa idza tazawwaja sayyid ala imra'atihi aqama indaha thalathan, idan kuma ya auri jawara alhali yana da mata sai ya kwana 3 a wurinta, sannan shi ma daga nan sai ya raba kwana. Wa huwa qawlu Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wani ce fatar wannan manyan malamai Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaq. Wa qala ba'd ahli ilmi min at-tabi'in, waɗansu malamai daga cikin tabi'ai suka ce idza tazawwaja al-bikra ala imra'atihi aqama indaha thalatha, idan ya auri budurwa to kwana 3 zai yi wurinta sannan ya raba kwana. Idza tazawwaja sayyidu aqama indaha laylatayn, idan ya auri kuma jawara to kwana 2 zai yi a wurinta sannan ya rabon kwana. Wal qawlu awwalu as-sahhu, amma magana farko tace ayi kwana 7 wurin budurwa, ayi kwana 3 wurin jawara, tace magana ingantacciya domin ya tafi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hadisin Buhari da Muslim ma sun fitar da shi. Na'am.
باب ما جاء في التسوية بين الضرائر. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا بشر بن السري قال حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقسم بين نسائه فيعدل ويقول: اللهم هذه قسمتي فيما أملك فلا تلمني فيما تملك ولا أملك. قال: حديث عائشة هكذا، رواه غير واحد عن حماد بن سلمة عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقسم. ورواه حماد بن زيد وغير واحد عن أيوب عن أبي قلابة مرسلا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقسم. وهذا أصح من حديث حماد بن سلمة. ومعنى قوله لا تلمني فيما تملك ولا أملك إنما يعني به الحب والمودة، كذا فسره بعض أهل العلم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال: حدثنا همام عن قتادة عن النضر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان عند الرجل امرأتان فلم يعدل بينهما جاء يوم القيامة وشقه ساقط. قال: وإنما أسند هذا الحديث همام بن يحيى عن قتادة، ورواه هشام الدستوائي عن قتادة قال: كان يقال: ولا نعرف هذا الحديث مرفوعا إلا من حديث همام، وهمام ثقة حافظ.
Ba ma ja fi taswiyat bayna ad-dara'ir, babin da zai magana akan daidaitawa tsakanin kiyoshi. Shi sa Bahaushe yake cewa kishiya ko da ka ji an cewa da kishiyar wane ne, to ka san akwai hamayya da ɗauki ba daɗi. To Laraba ma kaga dara'ir suke cewa, kaga jin magana daro ai ka san akwai matsala ko. Saboda haka maza a yi ta ƙara haƙuri da kishin mata, dole ne sai sun yi kishi, sai dai a ɗan ƙoƙari a saita kishin, a ɗan ya mai ruwa, inda kuma za a ɗan jan ido a yi jan ido, amma kishi dole ne sai sun yi, musamman ma irin zamantakewar mu ta gargajiya da ake yi ta ƙasar Hausa, ka tara mata biyu, uku ko huɗu gida ɗaya, ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, ko kwano ya motsa ko gado ya motsa sai wata ta ji, ai akwai matsala, ko ba haka ba? To kaga dole kishin zai daɗa ƙaruwa. Da za ka ƙoƙari ka yi musu apartment apartment, shuɗa shuɗa, waccan tana ɓangaren ta da ɗan farfajiyar gidanta da ɗakin ta da falo da kicin da ya ci da komi, za ga abin zai sauƙi. Da za ka ɗan raba gidan, wancan yana wancan layi, wancan, da abin zai ɗan yi sauƙi. Amma haɗuwa wuri ɗaya inda musamman a ce ya ci ɗaya, kicin ɗaya, farfajiya ɗaya, to fa kuma kullum kana cikin ciwon kai, sai da kullum cikin kuka ake, wance ta yi man kaza, an yi kaza, an yi kaza. To sai dai wannan hasba al'urf wal al'ada, gwargwadon yadda al'adar ku take da ɗabi'ar ku take da kuma halin ka yadda yake. Wa zai gaya mana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake? Ɗakuna ne irin gidanmu ko apartment apartment ne, ko kuma kowa gidan shi daban? Me yasa aka ce part part ne? Sai ana cewa baitu Aisha, baitu Hafsa. Ala sai an ce baitu ana nufin gurfa, ba ana nufin wai gida cikakke shine baitu ba, ana nufin ɗaki. Abin da ya daɗe yana kwance man kai, ban samu matsaya a kan shi wai gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaki ɗaki dai matan suke zaune, ko kuma kowace ɓangare ke gari ta nata na kanta. Sai a wata shekara, sai a ina iya ko shekara ta 2011 ce ko da 10, an kai wani ma'aradu sira a Madina, aka yi baje koli, amma na abin da ya shafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da aka yi na farko. Duk yadda Madina take da yadda komai yake haka aka yi. To sai na je sai na ga ashe gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaki ɗaki ne ba gida gida ne. Sannan kuma ɗan ka kalli masallacin manzon Allah sallallahu zai nuna ma haka, domin tarihi ya nuna yadda ke ganin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da iya kashi 1/10 haka, kuma bai kai 1/10 yadda yake ba. To da ce matan shi su tara, kowace apartment take da shi, ko da ciki da falo ne da kicin da ya ya kake ganin girman wurin? Guda tara.
Ciki da falo da kicin da yanci da ɗaukar ba
Wuri.
Wuri ne mai yawa zai ba. Saboda haka gwargwadon al'adar mutane da ɗabi'unsu da kai halin da kake da shi da kuma abin da zai gadar ma da zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka shine abin da za ka yi. Babu shakka da wanda yake da hali ba zai son zama ɗaki ɗaki ba ko? Ba zai buƙaci haka ba. Amma in ta kama dai don mata biyu ba laifi sai amma in ta kama ta uku ko huɗu ko ce da ɗaki ba falo ba kicin ba kaza, sai ma ka san ba wadata ce ta sa a yi ba ko? Kawai dai ɗaukan mare ne na bahaushe. To alƙisma at-taswiya yana da ma'anar al'adalu. In an ce daidaitawa yana ɗaukar ma'anar adalci, amma ba kowane lokaci ne taswiya take ɗaukar ma'anar al'adalu ba. Ina fata an gane. Amma tana nufin al'adalu. To mutum ya daidaita ya adalci tsakanin matan shi da yake da su. قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا بشر السري قال حدثنا حماد بن سلمة عن ايوب عن ابي قلابة عن عبد الله بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقسم بين نسائه. ولا شفتي manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana rabon kwana tsakanin matansa. وروى محمد بن زيد وغير واحد عن أيوب عن أبي قلابة مرسلا. وروى غير واحد عن حماد بن سلمة عن أيوب عن أبي قلابة عن الله بن يزيد عن عائشة أن رسول الله كان يقسم. أو رويتو cewa can fa ya adilu ko na fi hadisin kana yaqsim bayna nisa'ihi fa ya adilu, ya kasance yana rabon kwana dangane da matansa fa ya adilu kuma sai ya adalci. Wa ya ƙulu kuma sai ce Allahumma hadhihi qismati fi ma amliku, ce ya Allah wannan shine rabon da na yi cikin abin da nake da iko a kan shi. Wala talumni fi ma tamliku wala amliku, Allah kar ka kama ni da abin da ba na da iko kai kake da iko a kansa. Shi Albani ce wannan hadisin da iko ne bai inganta ba. قال أبو موسى حديث عائشة هكذا رواه غير واحد عن حماد بن سلمة. Wannan hadisin na Aisha haka Hammad ya rawaito shi da shi da waɗansu masu ruwaya daga Hammad bin Salama an Ayyub an Abi Qilaba an Abdullah bin Yazid an Aisha radiyallahu anha to Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqsimu, manzon Allah ya kasance yana rabon kwana tsakanin matan shi. Ma'ana kenan banda wancan ziyara ta Allahumma. Wa rawahu Hammad bin Zayd wa ghayr wahid an Ayyub an Abi Qilaba mursalan. Hammad ya rawaito daga wato Ayyub daga Abu Qilaba mursalan, cewa hadisin daga tabi'i ya tsaya bai kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tabi'i ne ya ce manzon Allah ya kasance yana yi, kun bai ga manzon Allah ba, bai ji daga manzon Allah ba. Wannan shi yasa sai Albani ya ce hadisi ne da yake saboda me akwai saɓani baina raf'ihi wa irsali. To hadisi ne marfu'i ko hadisi ne mursali, amma dai ma'anar hadisin ingantacciya ce a wurin dukkanin malamai. Ana magana ne akan isnadi na hadisi. Malam shi hadisna Muhammad bin Bashar qala hadisna Abu bin Mahdi qala hadisna Hammam an Qatada an Nadr bin Anas an Bashir bin Nahik an Abi Hurairah radiyallahu anhu an النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يأتي إذا كان عند رجل امرأتان, idan mutum yana da mata guda biyu ko fiye da biyu, falam ya'dil bainahuma, sai bai adalci tsakaninsu ba, ja a yawmal qiyamati shiqquhu saqitun, zai zo ranar alƙiyama sashen shi ya shanye, alama cewa ne wannan bai adalci ba a tsakanin matansa. Kaga nan sai ya ce falam ya'dil bainahuma, Can kuma sai ce ni kana kan bayna sa'i fa ya adilu, sai ya adalci. Bambancin at-taswiya da al'adal, muna iya ɗaukar hoton surar abin yadda duk wanda yake da wayo shekara 40 ko wuce 30 kafin hijabi yawa ɗan ba wurin 'yan izala ba, za ga cewa tana iya gane matan mutum da ya fito unguwa. In su biyu za sa a tamfa kala ɗaya, in su uku ne kala ɗaya, in su huɗu ne in ka kanta wancan matan mutum ɗaya ne. To a da saboda wasan bambancin a taswiya da al'adalu ba, idan Malam Salmanu yana da mata huɗu, ɗaya fara, ɗaya baƙa, ɗaya chocolate, ɗaya ga ta irin ta ne, wata doguwa, wata gajera kamar wada, wata masha Allah kamar sifadi, wata kuma kamar iska ya ɗauke. In ya tashi ga sallah duk me zai san wasu a tambar turmi zai san su, kala biyu ne, kala biyu iri ɗaya, da wancan da sai ta ƙara, da wancan da sai ta rage, wancan da ya mata daidai, duka shi ne adalci zai wasu turmi ɗaya ɗaya. Wannan sunan shi a taswiya ba al'adalu ba. Adalci shi ne waccan doguwa ce mai jiki, sai ta ƙara zane ɗaya cikin turmi zai yi mata, sai ta bata turmi da zane ɗaya. Waccan madaidaiciya ce mata wasu ɗa, turmi ɗaya yana isarta, sai ta bata turmi ɗaya. Wannan ɗan gajera ce, in an cire abin nan ɗaya, zane ɗaya, biyu yana isarta, sai ka cire sai ka ba ta. Shi ne kai al'adalu. Amma in ka ba ko ɗaya ɗaya to ta suya ta yi, kuma sai Allah ya tambaye ta yi zalunci. Ina fata an gane. To shi ne wani gane a taswiya wal adalu. To da inda aka yi saboda ƙarancin karatu da wayewa da gargajiya, to taswiya ya ka ɗauka adalu. Komai iri ɗaya ake yi. A'a, a saurara da in zai ishi kowa, amma wancan ta rage ta wa ɗiyarta, to ba ka yi adalci ba. Wancan ba za ta iya ragewa ba, da wancan da wancan ya musu daidai, to dole wancan za ta wata daidai da wasu ma suna da ƴaƴan da suke su rage su ba su. Adalci aka ce ka yi. In sai wata dole wanda ke buƙatar ƙarawa a ƙara mata, wanda za a ba daidai a ba ta daidai, wanda za a rage ma a rage ma. Ba shi ne adalci.
Na'am.
Ina fatan an gane. Saka kullum ba daidaitawa shi ne adalci ba, ba mutum haƙƙinsa shi ne adalci. Shi yasa musulunci ya adalci da ya ce a ba wa namiji kaso biyu, a ba mace ne kaso ɗaya. Ya yi adalci ya kalli yanayi da buƙata na kowane ɗaya daga cikinsu. Ba kason ya kalla ba, buƙatar su ya kalla. Shi yasa ya ake tattaunawa akan hadisin da manzo Allah ce inni la ashhadu ala zur, da wani sahabi ya zo ya ce ya wa ɗan shi kyauta ko? Sai Allah ce duk ƴaƴan ka ba su wannan? Sai ce a. Sai ce to ka ji tsoron Allah kai adalci cikin ƴaƴanka, ba zan shaida akan zalunci ba. Wata ruwaya na nuna cewa gona ce ya ba shi. To yanzu kana iya ba ɗanka mota ko ka ba shi gida. Domin al'adar mu yanzu ana wa namiji aure ko? Ana yi mace aure. Haka ne? Kuma ana bayar da gida in zai aure. To daidai ne a ba shi gida in zai aure. Kuma ya kamata a ba shi mota ko a ba shi mata ko bai kamata a ba shi ba. Duk wannan abubuwa ma'auninsu shine alhajiyat, mece me yake buƙata. Mace za ka yi mata aure ka kashe mata kila miliyan 1 ko miliyan 2 don lokacin auren ta ya yi ya zo, ba za a ce to ai ba kai wa sauran ƴaƴanta abinci ba, ba kai musu kayan ɗaki ba. Me yasa ba kai musu ba? Ko da sun kai munzulin aure ba samu ba, ba samu mazan aure ba. Kana iya ƙanwa aure ba ka iya yaya aure ba, saboda me?
Ya ta samu wanda za ta aura. Ba za ta kuma kayan zalunci ba, ko za ta kayan zalunci? Ba za ta kayan zalunci ba. To shi ma ɗanka kana iya mai aure kuma kana iya ba shi gida. Saboda cikin lawazin na aure shine ne, shine gida. Ai wannan kujerun da ka kai mata, da fridge da ka kai mata, da TV, duk ba dole ba ne sai ka kai mata. Ko dole ne? Kai ya ka koma mata, an kai mata fridge, an kai mata TV, an kai mata kujeru. Me ka kawo mata wannan? Yanayi na zamani. Wato shi ma kana iya ba shi gida don ita ce wannan buƙatar tashi ta aure. In kai mai aure kana da hali baka ba shi gida ba, wahala ka sanya shi. Don kila ko da za a yi wata 11 ta haihu, watan biyan haya shine watan suna. To ga akwai magana ko? Domin zai ji. Kamar yadda kana da 'ya'ya maza, dukkan sun gama secondary school, sun ci waye. Wannan yana da ra'ayin zai je Arabic, wannan yana da ra'ayin zai je karatun arts, wannan yana da ra'ayin zai je karatun science. Science kafin ya gama digiri sai ka kashe mai kila naira miliyan 5, wancan naira miliyan 2, wannan naira miliyan 1. Kowa in ka kashe mai kayan mai adalci, ko ba adalci ba? Ita ce buƙatarsa. Ba za ka ce to tun da wannan miliyan 5 zan kashe mai ba, zan cire miliyan 4 in ba wannan, tun shi miliyan 1 na kashe mai ba. A za ka kalli ɗabi'a ta karatun da zai da abin da yake da buƙata. Kawai abin da ke ba za ka yi ba shine da gangan ka kai wannan waje, abin wannan cikin gida kana da hali kuma duk suna buƙatar su fita waje. Ko a cikin gida ka kai wannan private school, ka kai wannan ta government, kuma duk suna da buƙatar a kai su. To ka kawo da bambanci da abin da ya kama da wannan. Amma idan buƙata ce wadda ba son rai a ciki, to idan kana wani hidima ɗaya da kaiwa wani hidima, to wannan baya nuna cewa ka yi zalunci. Kamar ƴarka ko mamansu ɗaya, wannan ko da auren ta ya zo abubuwa alhamdulillah, ya kai mata hidima gwargwadon ne halin da kake da shi. Wancan kuma yanayi ya zo sai a hankali, ba ta duk abin da kai wancan sai ka yi wannan, a gwargwadon abin da kake da shi da ka rasa iya shi za ka yi ne. Shi ba kuma shi ne abin da ka yi adalci. Saboda ai abincin gidanka ma yanayi ya canza, canzawa yake yi. Dalilin kuma hawa yake yi. To ka shi ne yanayin da kake da shi. So yana da kyau su zama da ake ce ma adalci, musamman wani al'amarin da ya shafi mata. Kuma shi ne abin da zai kawo zaman lafiya. Shi ne ma ce inna ma ya'ni bihi al-hubba wal mawadda. Abin da ake nufi da adalci cikin abin da ka mallaka, cikin abin da baka mallaka ba, shine so da ƙauna. Ilmaniyun, mutanen da ake cewa al-mustashriqun, waɗanda kullum abin da suke ƙoƙari shine su kawo shubuha ta fahimtar nassin Qur'ani ko nassin hadisi. Waɗansu ba ma musulmi ne ba, wasu kuma musulmi ne aka musu wankan ƙwalwa. To maganar ƙarin aure yana cikin gaɓar da suke maƙalewa da ita. Su ce bai halatta kowa ya ƙara aure akan mace ɗaya ba, saboda me? Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Walan, ba za ku taɓa iya yin adalci tsakanin mata ba, ko kun so ku ba za ku iya ba. To kuma Allah ya ce ne fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Daga yanzu kowa mace ɗaya zai aura. Saboda a adalcin na da sai kun ji tsoron shi, wata aya ta ce ba za ku taɓa iya yin shi ba. Wurin da halatta kuma ba ku ƙara ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ba. To shi ne nan ma yake fassara ma wannan rashin adalci. Abin da ake nufi shi ne almawadda, abu na biyu shi ne aljima.
Idan ka haɗa mata guda biyu, ba za ka taɓa iya daidaita son su a rayuwarka ba. Ka ce ka yi 50-50, ba za ka taɓa iya hawa ba. Abu na biyu shi ne ba za ka iya daidaita da za ka biya musu buƙata ta kwanciyar aure ba. Domin na da alaƙa da wannan soyayya ɗin. Musulunci bai ɗora bayan kana da mata biyu, in ta kwana biyu ɗakin wance kullum kai kwance aure da ita ba, wannan ma ta zo kwana biyu sai ta kwance aure da ita ba. Musulunci bai ɗora ba wannan ba. Amma wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Abin da musulunci ya hana shine kaka karkata ba ko ɗaya, waccan ta koma kamar baiwa ko aikin gida, an maida ta kamar ba ta aure ba. Wannan shi ne musulunci bai yarda da shi ba. Saboda duk wanda ba zai adalci a wani abubuwan biyu, musulunci bai nemi ka ba, ya san ba ka iyawa. Amma abin da ba wannan ba, wajibi ne kai ne ka yi adalci a ciki. So yana da kyau al'ummar musulmi su waye, in sallah ta zo za ka wa matanka tufafi, ba zai yi da baƙa da fara da chocolate kala duk kala ɗaya ke masa kyau ba. Haka ne? Fara akwai kalolin za su yi ne za su fi dacewa da ita, baƙa ma akwai, chocolate ma akwai. To abin da ake da buƙata, ku zauna, wance yi sallah ta kusa, ya za a yi? To ai mu kala biyar da za mana, a kala biyu biyu, to ku tsaya ku je mu ɗauka kala uku uku za a yi. Ɗan nawa nawa? Leshin 50,000 da atamfa ta 30,000 da ƴar kaza. Sai ku tattara, kowace ku zan ba ta ₦100,000 ta yi kayan da take so. Shi kenan. Ko ₦50,000. Duk abin da take so ka je ka yi. Ka je ka zaɓi abin da take so a kawo mata, ka yi ɗinkin da take so. Shi kenan, an zauna lafiya. La darara wala dirar. Amma in kana da wancan mai tsawon da wancan gajeren, in ka san in sai ya riƙe ne ita, to sai wa wancan tafin an ƙara mata. Saboda girman abin da za ta sanya. In kuma duk Allah ya sa yanayin jikinsu kusan iri ɗaya ne, shi kenan, an zauna lafiya. Amma ce wai sai ka sau kala ɗaya ko sai ka sau kamfani ɗaya ko abu ɗaya, wannan duk wahalar da kanka ne. Kuma ba za ka biya musu buƙatunsu na irin abin da suke so su sanya ba. Gane ko?
علينا.
Eh?
Akwai wata wanda an ka ba ta kuɗin nan ba ta son kaya.
To in ka saba kamar wannan, sai kawai ka sayo musu abin da suke so, ko su faɗa ko su ta faɗa, a sayo ta zaɓa sai ta mayar, shi kenan. Ai ahlu makka adara bi shi'abiha, mai ɗaki shi sai mai ke yi sai ya ke mai zuba. Na'am. Saboda haka wannan hadisi ya nuna cewa rashin yin adalci tsakanin mata guda biyu haɗari ne. Kai yanzu ko ranar Juma'a aka ce an taso masallacin Juma'a, bayan ka je masallaci jikinka ya shanye, ba wanda zai riƙa ka. Ka san akwai haɗari. Dan ranar lahira ka tashi a haka, kai ka san automatically direct jahannama ko wuta kawai mutum zai tafi, ya sani. Allah ya tsare. Saka mu ji tsoron Allah, mu yi adalci tsakanin matan sun mu kyautata musu. Na'am. Eh? Ah.
باب ما جاء في الزوجين المشركين يسلم أحدهما. حدثنا أحمد بن منيع وهناد قال حدثنا أبو معاوية عن الحجاج عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رد ابنته زينب على أبي العاص بن ربيع بمهر جديد ونكاح جديد. قال: هذا حديث في إسناده مقال، وفي الحديث الآخر أيضا مقال، والأمل على هذا الحديث عند أهل العلم.
أن امرأة إذا أسلمت قبل زوجها ثم أسلم زوجها وهي في العدة أن زوجها أحق بها ما كانت في العدة، وهو قول مالك بن أنس والأوزاعي والشافعي وأحمد وإسحاق. حدثنا هناد قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق قال حدثني داود بن حسين عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: رد النبي صلى الله عليه وسلم ابنته زينب على أبي العاص بن ربيع بعد 6 سنين بالنكاح الأول ولم يحدث نكاحا. هذا حديث ليس بإسناده بأس، ولكن لا نعرف وجه هذا الحديث، ولأنه قد جاء هذا من قبل داود بن حسين من قبل حفظه. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل عن سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا جاء مسلما على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جاءت امرأته مسلمة فقال: يا رسول الله، إنها كانت أسلمت معي فردها علي، فردها عليه. قال: هذا حديث حسن. سمعت عبد بن حميد يقول: سمعت يزيد بن هارون يذكر عن محمد بن إسحاق هذا الحديث. وحديث الحجاج عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم رد ابنته زينب على أبي العاص بمحر جديد ونكاح جديد. قال يزيد بن هارون: حديث ابن عباس أجود إسنادا، والعمل على حديث عمرو بن شعيب.
Ba ma za a fi zawjaini mushrikai yuslimu ahaduhuma. Babin da zai magana akan ma'aurata ne mace da namiji, ba musulmai ba ne, mushrikai ne, sai ɗayansu ya musulunta, ya hukuncin aurensu? Ba lokacin za mu karanta dukkanin hadisan baki ɗaya, amma za mu tafi da fassararsu. Hadisi na farko hadisin Amr bin Shu'aib ne an abihi an jaddihi, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radda ibnatahu Zainab ala Abi al-As bin Rabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da ɗiyarsa Zainab zuwa ga wato Abul As bin Rabi'a bi maharin jadidin wa nikahin jadidin, sai da aka ɗaura aure sabo aka biya sadaki kuma. Mal Abu Zar ce haza hadisin fi isnadihi maqal, wannan hadisin akwai maganganu a cikin isnadinsa. Wa fi hadisin akhar aidan maqal, shi ma hadisin da zai zo nan gaba akwai maqal. Matsalar shi shine Hajjaj bin Arta'a ya ce an Amru bin Shu'aib, yayi an ana kuma yana da matsala, shi yasa Albani ya ce nan da ifi ne. Hadisi na biyu hadisin Abdullahi dan Abbas cewa radda Nabi sallallahu alaihi wasallam ibnatahu Zainab ala Abil As bin Rabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da ƙasar Zainab zuwa ga Abul As bin Rabi'a ba'da 6 sinin, bayan shekara 6, saboda ita musulunta shi bai musulunta ba. Bin kahil awwal, amma da auren farko. Wata ce bin kahin jadidin wa maharin jadidin, mana wancan auren kawai aka ce ga ta nan ta koma, dama matar ta ce, aure bai rabu ba. Wancan kuma an ce ne tunda tana so da ya sadaki a ɗaura muku aure. Mala ya ce wani muhaddis wani muhaddis nikahan, bai ce sai ya ƙara wani sabon aure ba. Abu Isa ce haza hadisu laysa bi isnadihi ba'sun, wannan hadisi na Abdullah dan Abbas isnadin sa baya da matsala, walakin la na'rifu wajha hadha alhadis, sai dai Ban mu fahimci fuskar wannan hadisin ba. Ne ba mu fahimci fuskar shi ba bayan shekara 6. Duk ta gama idda ba. Yace wala annahu qad jaa hadha min qibali Dawud bin Hussein min qibali hifzi. Yace tana ya wannan cewa bayan shekara 6 matsala su da samu daga rawi Dawud bin Hussein har da shi ce ke bai riƙe wa sai ce shekara 6 nan ne matsalar take, amma cewa an maida shi da auren farko ba matsala nan wurin. Sai kawo hadisi na biyu shi wani Abdullahi dan Abbas cewa anna rajulan jaa musliman ala hadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo yana musulmi a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, thumma ja'a imra'atuhu muslimatan, ita ma ta zo tana matsayin musulma, ma'ana dukkan su sun musulunta. Fa qala, sai ce ya rasulullah, shi mutum ya ce ya kai manzon Allah, innaha qad aslamat ma'i, wannan mata ta ce tare da ita muka musulunta. To kar ta zo ta ce ba ta musulunta ba musulunta ba a fara mana aure, a'a tare muka musulunta, ko da ta riga ta musulunta, ta musulunta shi ma ne ya musulunta. Suka me yake da buƙata? Faruddaha alayya, magana a maido man matata. Faruddaha alayya, sai manzo Allah ya ce kuma gidan shi, ke ce matar shi, auren ku yana nan. Kaga wannan ya nuna me wancan hadisin, tunda ai bata gama idda ba ko kuma duka sun musulunta su biyu. Abu Isa ce haza hadisun hasan, wannan hadisi ne mai kyau, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Hadisi na huɗu, Imam Tirmidhi ya ce sami'tu Abd bin Humayd yaqulu, na ji Abd bin Humayd malami na yana cewa sami'tu Yazid bin Harun, ya ga malamin Yazid bin Haruna yadhkuru, yana bayar da labari an Muhammad bin Ishaq, daga Muhammad bin Ishaq hadha hadis, wannan hadisin da ya gabata. Na biyu, na farko ba na biyu ba. Wa hadithu Hajjaj, da kuma hadisin Hajjaj har Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, kuma ya gana ba labarin hadisin Amr bin Hajjaj, Amr bin Shu'aib anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam rada ibnatahu Zainab ala Abi al-As maharin jadidan wa nikahin jadid, cewa zai da ƙara ɗaura aure kuma ya biya sadaki. Qala Yazid bin Harun, Yazid ya ce hadisu ibn Abbas ajwad isnadan, hadisin Allah dan Abbas isnadin sa ya fi kyau, shine yake da kyau, wancan baya da kyau. Wal amalu ala hadith Amr bin Shu'aib, sai Abu Isa ya ce amma ana aiki ne da hadisin Amr ibn Shu'aib. Magana ne ta farko ita ce ingantaccen magana shine idan mace ta musulunta mijinta bai musulunta ba, idan ba ta gama idda bai musulunta, ya koma mai matsayin matar shi. Yanzu nan matsalar shi ne an mai da Zainab zuwa ga Abul As bayan shekara nawa? 6. To me ya faru? Malamai sun kawo ihtimalat da yawa. Na farko ne mu sa mu cewa akwai mata take daɗewa ba ta yi al'ada ba, kamar yadda ciki yana iya wata 4, shekara 4, shekara 5, shekara 6. To tana yawan abin da ya faru da ita kenan, shi yasa sai aka mayar da ita bayan wannan shekaru. Wasu malamai suka ce abin da ya faru shine bayan ta musulunta shi bai musulunta ba, to kafin ta gama idda sai musulunta, sai ta hijira bai hijira ba. To wannan ya sanya bayan wannan, bayan ya hijira sai aka maida mai matar shi, domin na auren bai yi ba, bai rabu ba, domin ya musulunta kafin ta gama idda, hijira ce ke bai ba. Tun da ita yanzu ba a kashe auren ba, ba ta aure wani ba, shi ka nan zama su ce zama za mai da mai matar shi. Ina fatan an gane wannan shine wajen mafi ƙarfi da malamai suke ambato. Allah ya sanya mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.